Praise the Lord. Mun yi karatu cikin Matta Sura 5 aya ta 16 kaɗai. Zan kuma yi magana amfani da kan magana mai cewa sauya duniya a zagayenka. Sauya duniya a zagayenka, ko sauya duniya da ke zagaye da kai, ko sauya duniya da ke kurkusa da inda kake. Amma ɗazu ina faɗi wa mata na ce na ji daɗin tsohuwar Hausa da King James aka juya shi zuwa Hausa, ya ce bar haskenku ya haskaka. Let your light, let your light. So wannan kalmomin nan guda biyu suna da muhimmanci a gare ni da kuma yanayin da muka karanta, domin yana maganan deliberate action, wato yana maganan sake wani yanayi ko ɗaukan wani mataki cikin niyya asali. Ba haka nan kawai haskenku ya haskaka ba, a'a, amma ka bar hasken nan ya haskaka. Ma'ana kana da wani abun yi ciki domin sake wannan hasken ya haskaka. Ku tuna na ce za mu yi magana game da sauya duniya da ke zagaye da kai, sauya duniya da yake kurkusa da kai. Yadda duniya take tafiye da al'amura da suke a ciki, da ganin yanayin da ababe suna sauyawa yau da kulla yomi, duk da haka akwai bege. Akwai begen cewa nan gaba muna kyautata zato da addu'a ga Allah da begen cewa al'amura za su gyaru, komai zai yi kyau. Akwai wani da ya waƙa ya ce komai zai gyaru a cikin sunan Yesu ko? I don't know how many of us. Komai zai gyaru a cikin sunan Yesu, amin. Muna da begen cewa al'amura za su yi kyau. Amma a yanayinmu na waɗanda muka yi imani, muka furta, muka ce mun gaskanta, muka ce mu Krista ne, to muna da haƙƙi wajen tabbatar da cewa al'amura sun zamo da kyau gobe. Muna da bege a Najeriya cewa Najeriya zai yi kyau. Amma haƙƙi na gyara Najeriya, kamar yadda muka yi bukin cika shekaru 64 a rana ta farko na wannan wata. Kana da haki, ina da haki, dukkanmu muna da abin da za mu iya yi a wannan ƙasa. Ranar Lahadi da ya gabata da yamma mun taru cikin koyaswa, inda yau ma za mu sake taruwa kuma domin mu karɓi koyaswa game da yanayi na ƙasanmu. Ana ba mu fahimi ne game da Najeriya da yanayin da muka fito da al'amura da suke da yadda za a iya gyara da yadda ababe duk za su yi kyau. So kana da haki, ina da haki. Littafi mai tsarkin da muka karanta ya ce, ta hakan nan bari mu bar haskenmu ya haskaka a gaban al'ummai, a gaban kowa da kowa, domin su ga kyawawan ayyuka da muke ciki, sannan su ɗaukaka ko su girmama Ubanmu wanda yake cikin sama. Akwai ababe da zan lissafto su a nan, waɗanda ya kamata mu ɗauke su a matsayin matakai ne da za mu iya inganta al'amura na rayuwa na duniya da su a matsayinmu na haske, a matsayinmu na 'ya'yan Allah, a matsayinmu na wanda duniya tana kallonmu ne, muna da haki. Wannan sako zamani ya riga ya kawo shi. A inda nake magana yanzu ban san nawa ne mutane da suke sauraro a yanan gizo ba. To amma duk da haka yana da iyaka. Iyakan nashi shine ba kowa ba ne yanzu yake da wayan salula da yana sauraro. Akwai dubban miliyoyin jama'a da dama da ba sa sauraron wannan. Wasu na iya zama wasu da suke kusa da mu. Manufa ko inda muke tafiya cikin wannan sako shine a matsayinka na guda mai imani, duniya da ke zagaye da kai, duk wanda ke gaba kusa da kai, hagun, dama, gaba da baya, a inda kake kana da haƙƙi a tsakaninsu domin su ga haske na Kristi a rayuwarka, sannan su iya ɗaukaka Ubangiji. Idan akwai dalili a rayuwarka, idan akwai dalili a rayuwarki da na iya sa wani da yake kusa da kai ba zai iya ga haske da daraja na Isa Almasihu a rayuwarka, sa'annan ya kawo ɗaukaka zuwa ga Uba, ko ya ba da shaida da zai kawo ɗaukaka zuwa ga Uba ba, den baka zama wakili mai kyau ba. Abu na farko da ina son sanya a gabanmu shine ka zama haske cikin duniya da ke a duhu. Kwanaki na kan yi tambaya, A inda kake rayuwa, a muhalli na inda kake, ‘yan uwa da suke zagaye da kai, abokanai, ƙawaye da suke zagaye da kai, nawa ne suke ɗauke da shaida na hangenka ko ganinka su iya ba da shaida cewa a'a, wai ne kan gaskiya Krista ne, a'a, wai cikan gaskiya Krista ne? Jama'a da dama zagaye da mu, al'umma da dama zagaye da mu, waɗanda suna rayuwa cikin duhu. Yesu Kiristi ya nuna mana cewa dukan waɗanda suka zama mabiyansa haske ne, kamata ne kuma ya su zama haske. Abin da haske ke yi shine ya sauya al'amura. It influences darkness. Inda akwai duhu, da zarar an sa wuta ko mun kankancin shi sai an gan shi. Haka na abin da Isa Almasihu yana buƙata daga gare mu a matsayin kwatanci shine mu haskaka a rayuwarmu. Ta yaya za mu haskaka a matsayinmu na Krista? Dole ne mu zama mutane ne waɗanda suke rayuwa cikin gaskiya. Babu ruɗani, babu ƙarairayi, babu rashin gaskiya zagaye da mu, a'a, amma komai da kake yi ya zama gaskiya. We must be truthful in everything and all that we do. Idan kana Krista, sa'an nan maganan bakinka mutane ba za su iya amince maka ba. Idan ka faɗi wannan sai ce a'a, wai ne ya faɗi wai ne kaza, a'a, kar ka yarda da shi fa sai ka gani ya faru. Ba shaida mai kyau ba ne. Ana bukatan gaskiya daga bakinmu, ana bukatan amincewa daga a gare mu, cewa dukkan wani abin da aka amince maka da shi za a tabbatar da kaiwa lalle kai wakili ne mai kyau. So babu ƙarairayi, babu faɗin ba daidai ba, Amma duk iya abin da zai fito daga bakinka bari ya zamo gaskiya ne. A matsayinmu na haske, wayanda suke kusa da mu kamata ne ta rayuwarmu su gina bege, amma ba su rasa bege a rayuwarsu ba. Yau da safe a Sunday school abin da aka koya mana shine yaya zai kasance a rayuwarka sa'ad da kana gwagwarmaya da al'amura, ka yi addu'a, ka yi addu'a, amma ka ji kamar Ubangiji ya yi shiru. Duk da haka kana da bege. So ga rayuwa na Kirista wanda yake ɗauke da haske zuwa ga wayanda suke cikin duhu shine dole ne ya zama wanda yake ƙarfafa bege, amma ba ga mai cire bege daga rayuwar mutane ba. Ma'ana, idan mutane na zama cikin zulumi, a lokacin da Krista ya zo wurin kamata ne ya ba su bege. So ya kamata ne muna da kalmomi na bege da za su iya ƙarfafa rayuwa na mutane. Mu kawar da rudu, mu kawar da rayuwa na zunubi, mu kawar da duk wani abin da ba zai ɗaukaka Ubangiji Allah ba, amma mu kasance mutane da suke rayuwa cikin ƙauna. An kiraye mu ne domin mu zama gurbi, mu zama misali. Sa'ad da muke koya daga wurin Isa Almasihu, ya kamata mu ma mu gudanar da rayuwarmu a matsayin shaida mai kyau, a matsayin shesheki mai ƙanshi mai kyau da mutane za su yi sha'awa sannan su taho tare da mu domin su ɗaukaka sunan Ubangiji Allah. Filibiyawa Sura 2 aya ta 15 ya ce, dole ne mu zamo waɗanda ba mu da wani dalili na zargi a rayuwarmu, amma komai da muke yi muna yin abin da zai ɗaukaka sunan Ubangiji Allah sa'ad da muna ƙoƙarin gyara duniya da ke zagaye da mu. Babban tambaya zuwa gare ka. Hello church? Babban tambaya zuwa gare ka. Nawa ne za su ba da shaida kai Krista ne ta wajen wannan yanayi na rayuwar? Nawa ne suke ganinka a matsayin lalle kana da haske a rayuwarka? Ina tunawa wasu mu da ba ma faɗin gaskiya ko a wurare da muke aiki. Si muna kuka Najeriya, Najeriya, Najeriya. Wani lokacin lalacewar Najeriya ma mu da muke ƙanana a kasan ma muna da namu laifi. Ina wanda an aike shi ya je ya sayo fetur, ka dawo da receipt. In ya sayo fetur sai je ya canja lamba a receipt ɗin. Ko ba yin haka ne? An ƙirga diesel an zuba a cikin tanka. Wanda an zuba a tanka daban, wanda yake fefa daban. Ba yin haka? Ina hasken sauya duniya da ke zagaye da kai. Zance na biyu, yi kyawawan ayyuka da za su ɗaukaka Allah. Bisa ga inda muka karanta, ya nuna mana cewa a Ubangiji ya koya mana cewa bari hasken nan namu ya haskaka, ma'ana ayyuka masu kyau Bari su kasance zagaye da mu. Ya ba mu umarni cewa mu gudanar da ababai masu kyau. Lalle ta halinka mai kyau za a iya gani sana a ce lalle kai Krista ne yadda ya kamata. Na rubuta na ce, our actions will reflect God's character, leading others to recognize His goodness and power in our lives. Characters namu, halayenmu, yi kyawawan ayyuka da za su ɗaukaka Allah. Yin ababe masu kyau yana ɗaya daga cikin halaye masu kyau da ya kamata a ganmu da su, moral behaviors. Halaye waɗanda sun cancanta, ba halaye na ƙazanta da datti ba, ba zai ɗaukaka sunan Allah ba, ba zai girmama sunan Allah ba, ba zai sa mutane da suke zagaye da mu har su ga sha'awa su zo ga Isa Almasihu ba. Zai dada dulmayar da wasu, ya sa wasu cikin abin da ba shi ne yake da kyau ba. Lalle muna duniya ne mai wahala, muna duniya ne mai tsanani sosai, amma duk da haka bai nuna cewa ka bashe Isa Almasihu domin kana bukatan ka biya bukatan kanka ba. A'a, mu kayan aiki ne na Isa Almasihu, yana buƙata ya yi amfani da mu, yana buƙata ya aiki ta wurinmu domin ɗaukaka sunansa cikin rayuwa. So bari mu zamo da halaye kyawawa, ayyuka kyawawa masu kyau. Ubangiji ya taimake mu. Zance na uku, ka rinjaye wasu zuwa ga mulkin Allah. Abu ɗaya da na sani da haske shine haske yana rinjaya, babu inda duhu yana rinjaya. Duk abin da kowa ya gani na duhu ana kauce mata. In fact, ba wanda yake son shiga cikin duhu asali. So Mata Sura 16, Mata Sura 5 aya 16 yana cewa bari mu rinjaye wasu zuwa ga mulkin Allah. Ma'ana, sa'ad da muka zama haske, babu shakka babu abin da zai hana mu yi rinjaye. Babu abin da zai hana wasu zuwa tare da mu. Babu abin da zai hana wasu koyi ga wasu al'amura da muke a ciki. A matsayinmu na masu ba da gaskiya, an kiraye mu ne domin mu yi rayuwa mai kyau da zai rinjaye wasu, ko zai rinjaye rayuka da dama, ko waɗanda ba su riga sun gaskanta da Allah ba zuwa ga gaskanta da Allah. Halayenmu da ayyukanmu za su iya sauya waɗanda suke zagaye da mu. Za su iya magana ga zukatan mutane da dama, sannan za su kawo mutane da dama zuwa ga ceto. Na ce, bai gagara Allah ko bai gagari Allah ya gyara Najeriya ba, Najeriya zai iya yin kyau, amma wakili ne kai, wakili ne ni. Hakan nan kuma wayanda suke gaba da mu su ma wakilai ne, musamman wayanda suke shugabanninmu, a tsakaninsu akwai Krista. Idan wayanda suka zama Krista da suna nan a House of Assembly a jihohi, da suna nan a National Assembly ko na majalisar dattawa ko na majalisar wakilai, idan za su wakilci Kristi yadda ya kamata, Najeriya zai yi kyau. Kwanaki na faɗi cewa idan ikkilisiyar Kristi za ta zo tare, ta yi kira, ta ɗaga murya ɗaya, Najeriya zai gyaru. Najeriya rana ɗaya in Krista suka fita suka ce bai yi ba, dukanmu a ajiye ɗarika a gefe. A ce dukanmu gaba ɗaya mun fito mun tada murya mun ce wa Najeriya wani abun bai ba, tabbas ko da dubjal ne, waye ke kira dubjal ne, sai ya mai da hankali. Ya ji abin da ke kwai inda Krista ya tashi tsaye. So sa'ad da muke ƙoƙari domin mu rinjayi al'amura ko waɗanda suke zagaye da mu zuwa ga mulkin Allah, ka lura da kanka, ki lura da kanki, kana da haki, kina da haki. God is counting on you. Allah yana sa rai a gare ka. Ko da wani irin tsarin yanayi ne ya sa ka, yana buƙata daga gare ka a ga sauyi a rayuwarka. Na ce idan ina karanta wuri kamar wannan, ina tunawa wasu shekaru masu yawa da suka wuce. A lokacin da jihar Adamawa da jihar Taraba tana jiha guda ɗaya, ana ce da shi Gongola. An yi wani sakatare da aka yi a zamanin mulki na sojoji. Sakatare na Gongola State a da ana ce da shi Yoyila Hinjari. Wannan mutum yana gidan gwamnati. A wancan lokacin ana tashi aiki ƙarfe 3 na gwamnati. Idan ƙarfe 3 na bugawa rak, zai je fakin motan gwamnati ya ajiye key ɗin.
Ce aikin ya riga ya gama aiki na yau, zai ajiye mota, zai ɗauki bitil nashi. An san kumburin ɗinka ko? Biti mai salansa biyu ɗin nan kurur nan. Shi zai ɗauka ya hau ya tafi gidansa. A duk inda za a aika ko a aike shi ya tafi saƙo, ya wakilci jiha, idan ya tafi hotel da ya kwana, in canjin hotel ɗin kuɗin da aka bashi, budget da aka bashi, kuɗi ya yi yawa, zai dawo ma gwamnati da shi a mayar a asusun gwamnati. Idan za a ba da contract, zai tabbatar da cewa ba a ci wa mutunci kuɗin talakawa ba. Zai ba da contract ɗin daidai da calculation mai kyau na kuɗin da ka zuba a aikin kasa nan da riba da za a baka. Ya kai wani yanayi mutane sun ce, "No, no, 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 no. Da wannan mutum tafiyan ba zai yiwu ba." They started crying. Wai slogan da suka yi amfani shine cewa there is a Bible in the government house and we must remove that Bible from the government house for us to operate successfully. So aka yi yadda za a yi, aka yi yadda za a yi, yadda za a yi, aka cire Yoyila Hinjari daga sakataren gwamnatin na jiha. Amma kun ga abin da ya faru? Ana cire shi daga sakataren gwamnatin jiha, sai Bankin Duniya suka ce daman mutane masu aminci irin waɗannan muke so. So the World Bank immediately venture on him and picked him up. Wane ne ya yi asara? Daga jiha an ɗauke shi, ba Najeriya ba fa, amma bankin ina? Bankin Duniya gaba ɗaya. Me ke faruwa a duniyarmu a yanzu? Ƙananan ababe sai kaga sun sa mutane sun yadda darajansu. Idan za a ba da contract a Najeriya, an yi ma contract da ake bayarwa a Najeriya jabu ne. Duk wani abin da ake a Najeriya ma jabu ne kaji. Duk komai da ake yi. Maganan tallafin mai nan, Allah ne kawai ya san gaskiyan. Da an cire ba a cire ba, babu wanda ya san gaskiyan, babu wanda ya san da kuɗin yake tafiya. Raran da yake fita daga kai ɗin da ake tunanin an cire tallafin kuɗin mai da ya kamata talaka yanzu ya same shi da sauƙi ma worst. Idan za a ba da contract a Najeriya, an riga an jera mutum 10 da za su ci riba daga cikin wannan. In kuma ba za ka yarda mutum 10 nan su ci daga jiki ba, ba za a baka contract ɗin ba. Komai a Najeriya yanzu ka gaya wa kowa jabu ne, babu shugabanni na gaskiya, babu su. Suna yawo, "We will do this for you, we will do this for you." Ƙarya ne, they will not do anything. Sai dai su da dulmaya da mu cikin wahala. Karshen an zo ana ruɗan mu da wani kalma da ba na son ji shi a kunne na sam, shine da zarar an yi maganan palliative, hankali na ya lalace. Palliative shine ba mutumin da doctor ya riga ya san zai mutu, amma ana ba shi magani domin ya ɗan yawa, ya ɗan lallaba kafin ya mutu. Shine palliative. Something you just give to support the life, just little support so that the person will not die. Amma kaga abin haushin a Najeriya, keji 10 na shinkafa in aka baka, keji 10 na shinkafa ni dai a gidana za mu ci sau biyu zai kare. Keji 10 na shinkafa in aka baka, ana baka keji na 10 na shinkafa sai a ɗauki microphone a sa maka baki ko? Me za ka gaya ma gwamnati? Har ka ga mutum yana rawa yana ce gwamnatin nan mai kyau ne, gwamnati nan yana kula da talakawa, gwamnati na kaza kaza, ana yabon gwamnati, jabun banza. Abin tausayi shine kwanan nan an ba da sanarwa cewa a duniya gaba ɗaya Najeriya yana namba 10 waɗannan yunwa ya addabe su. A duniya gaba ɗaya, the whole world, we are number 10. Waɗanda muna fuskantar barazanar abinci, muna namba na 10. Da aka dawo Afirka, an ce Afirka Najeriya tana namba 5 game da waɗanda yunwa yana addabe mu fiye da yadda ya kamata. Yau dai mun tashi sai mu ce Giant of Africa, right? Giant of Africa a ina? A cikin yunwan da wahala, cikin shekaru 64 da muka yi, rinjayi wasu, sauya al'amura. Ko da ina magana, Yana iya shafan wayanda suka zama shugabanni na gaba. Amma kai da kake sauraro na, akwai abin da za ka iya yi domin Najeriya ya yi kyau. Ranar Lahadi da ya wuce, wanda ya yi mana koyaswa sai dawo ya ce, yaya mu kan kanmu, me muke yi domin mu gyara Najeriya? Ina ne mu ma muna da laifinmu a ciki? Sai ya koma kan yan okada a da can, ya ce, nawa ne waɗanda suka yi aikin okada suna obeying traffic law? Kowa sai ya yi dariya. Na tambayi wanda ya kai kusa da na ce, da gaskiya ne wannan magana? Sai ya ce, baba, ayin ka tsaya za zuwa kama ka wurin. Akwai ƙananan ababe da ya kamata mu koya. A ranar Lahadi mun ce ɗaya daga cikin abin da za mu koya shine mu koya bin layi. It's as simple as like that. Ka je asibiti, kada ka yi shortcut. Ka ga mutane suna layi, ka tsaya layi. Akwai abin da aka ce za a raba, mutane su bi layi, ka yi haƙuri, ka tsaya a layi. In ya iso ka sai godiya, in bai iso ka ba ma shikenan. Ubangiji zai taimake mu. Muna da ƙananan ababe da ya kamata mu ma za mu iya yi ƙasarmu ta yi kyau. A inda kake aiki, ka nuna kiristancin ka tsantsa. Wanda na ba da labarin shi ɗazu, ko da duniya ta kishi, ko da an kishi a wancan ofishin, ya samu ɗaukaka ko bai samu ɗaukaka ba. Ka yi abin da yake da kyau a lokacin da ya kamata, za a ɗaukaka ka, za a darajanta ka, za a girmama ka yadda ya kamata. So bai gagari Ubangiji ya gyara Najeriya ba, amma a matsayinka, a matsayina, muna da abin da za mu iya yi kalilan a namu matsayin domin mu gyara al'amura su yi kyau. Ko da ana sayan kuri'a, bai baka yan garanci kai ma ka sai da kuri'anka ba. Littafi Mai Tsarki ya ce kar ka bi al'umma domin ka yi zunubi tare da su. Ko da dubbai ne suna tafiya su aikata abin da bai da kyau, ka tsaya akan gaskiya yadda ya kamata. A duk zarafi da muka samu na rayuwa, bari mu mai da shi ya zamo zarafi ne na ɗaukaka Ubangiji. A duk lokaci da muka samu na rayuwa, ko da menene yake kusa da mu, bari mu tabbatar da cewa mun yi amfani da shi mu sauya al'amura. Duniya za ta gyaru, i za ta gyaru. Amma sa'a da ka mai da kanka Krista, ka yi rayuwa mai kyau, to babu shakka za mu iya sauya al'amura da dama. Maganan ita ce sauya duniya da ke zagaye da kai, sauya duniya da ke kusa da kai. Ban ce ka tafi London ba, amma inda kake kana iya gyara duniyarka ta wurin. Idan ka gyara mutum ɗaya kusa da kai, babu shakka zai gyaru. Ba za ka iya ba da abin da baka da shi ba, halin da kake da shi shi za ka raba wa wasu. Abin da kake da shi shi ne za ka iya raba ma wani, amma abin da baka da shi ba za ka iya raba ma wani ba. Bari mu yi addu'a. Ubangiji, ka taimake mu. Ka yarda muna cikin masu rai da lafiya domin dalili ne. A matsayinmu na waɗanda muka shaida mun yi imani a gare ka, kana buƙata mu sauya duniya da ke zagaye da mu a hanyoyi daban-daban. Na roƙe ka, inda muka kasa, ka yi mana aikin gafara. Ka yardar mana, Ubangiji, cikin dukan al'amura na ayyuka da rayuwa da halaye, sunanka shi sami ɗaukaka. Abin da zai sa wasu da ke kusa da mu ba za su iya ga darajarka a rayuwarmu ba, mu roke ka cikin sunan Yesu da tsakar ranar nan ka kawar da shi. Ka taimake mu cikin duka mu kawo ɗaukaka zuwa gare ka. Muna addu'a domin ƙasarmu Najeriya. Ka taimake mu a matsayin 'yan ƙasa duk iya gwalgwado ta daidai ƙarfinmu, mu iya yin abin da za mu iya yi domin sunanka shi sami ɗaukaka. Mun gode maka. Karbi yabo da girma da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka roko. Praise the Lord. Praise the Lord.